Rahotanni da ɗumi-ɗuminsu da suke iske mu a yanzu haka daga Jamhuriyar Nijar ɗin dai. A yau muna 14 ga watan biyu shekara ta 2025. To masu sauraro, kamar yadda muka saba dai, idan lokaci ya ba mu dama mukan kawo muku labarai da rahotanni kan irin halin da ake ciki daga Jamhuriyar Nijar. To a yanzu haka dai wani sabon cece kuce ne da ya barke tsakanin Jamhuriyar Nijar ɗin da ƙasar Benin ɗin bayan da jakadan ƙasar Benin ɗin wanda ke zaune a Jamhuriyar Nijar ya yi wata kaɗoɓara, inda gwamnatin Benin ɗin ta kira shi domin gargaɗinsa bisa abubuwan da ya furta ko kuma mu ce ya amayar, kamar yadda za ku ji a cikin rahotannin da muke ɗauke da shi a daidai wannan lokaci a cikin wannan tasha ta mai albarka. To haka zalika dai daga Jamhuriyar Nijar ɗin da ya bugu da ƙari ɗauke muke da wasu rahotannin kan yadda gwamnatin ta samu wasu gwaggwaɓar riba bayan karɓe lasisin kamfanin samar da ruwan sha. A don haka ne dai al'umma ke ci gaba da kiraye-kiraye ga gwamnatin da su ci gaba da ƙwace dukkan wasu kamfanonuwa da suke mallakin ƙasashen waje, wanda in aka dawo da su kamfanin gida wannan riba za ta haɓaka, musamman ma akan al'amura da suke kaiwa su komo akan ɓangaren uranium, zinariya tare da man fetur da ma wasu al'amura dai da dama. To masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu hankali daki-daki dalla-dalla domin sauraron cikakkun rahotannin da muka tanadar muku a daidai wannan lokaci a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. Fatan mu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya zaunar da ƙasashen mu lami lafiya, ya kuma ɗaukaki wannan gwamnati mai albarka ta CNSP. Wannan za mu ce ai sauraro lafiya.
Wani sabon cece-kuce ya kunno kai a ƙasar bayan da ƙasar Benin ta kira sabon jakadanta da ke Nijar ɗin. Ko da yake Benin bata bayyana dalilin ta na yin hakan ba, amma wasu na ganin cewa neman gafarar 'yan Nijar kan halin da suka shiga a lokacin da aka kakaba takunkumi da jakadan ya yi a lokacin da yake jawabi a wajen yayi ɗaliban wata makaranta ta kiwon lafiya a Nijar da 'yan Benin da dama ke karatu a cikinta ne ya haifar da hakan, wanda ake ganin ya nemi yafiyar ne ba da yawun gwamnatin Benin ba. Wakilinmu a Yamai, Salisu Bukari, na ɗauke da rahoto a kai.
Ba jima ba dai ne ƙasashen biyu na Nijar da Benin kowa ya aike da jakadansa a ɗayan ƙasar a wani mataki na kafa ɗamba ta dawo da hulɗa ta ƙasa da ƙasa tsakanin ƙasashen biyu da suka daɗe ba sa ga maciji da juna ta sabili da dalilai da dama. Sai dai kama a nan Nijar, a can ma ƙasar ta Benin dai wannan batu ya ɗauki hankali, inda ake bibiyar lamarin domin ganin yadda za ta kaya. Nuruddin wani ɗan jarida ne na Benin da ya zamna a nan Nijar da kuma yanzu yake birnin Kwatano a ƙasarsa ta Benin, ya yi tsokaci kan wannan batu.
Selon les informations qui circulent même.
Lalle ga labarin da ke yawo a nan Kwatano inda nake a yanzu haka shine na cewa ministan harkokin wajen ƙasar ta Benin da ne ya kira shi wannan jakadan namu da ke Nijar domin tattaunawa, wanda ya kamata a ce tun jiya Alhamis ya shigo a nan Kwatano. Amma kuma batun da kowa ke magana a kan shi da ma kafofin yada labarai shine na wani jawabi da shi jakadan ya yi inda ya nemi gafarar 'yan Nijar da sunan ƙasarsa ta Benin. Sai dai kuma ba mu da masaniyar ko yayi waɗannan kalamai ne da sanin magabatan na ƙasar Benin ko a'a. Amma kuma da muka kalli wannan bidiyo sau da yawa, mun lura da cewa jawabi ne wanda ya yi ba tare da ya shirya shi kanshi ba. Kuma da muka tuntuɓi shi jakadan, ya ce mana shi burin shi daman shine na ganin an kawo ƙarshen wannan matsala tsakanin Nijar da Benin. Mun samu wata majiya kuma ta sanar da mu cewa ya zuwa yanzu dai ba tsige shi ba, amma kuma idan har ta kai ga hakan, to gwamnati za ta fitar da sanarwa.
Ça va faire l'objet d'une communication.
Sai dai da yake magana kan wannan batu na kiran jakadan ƙasar ta Benin da hukumomin na Benin suka yi, Honorable Mutari Usman, tsohon dan majalisar dokoki na ƙasa kuma shugaban ƙungiyar sabbin jakadodi da ƙananan jakadodi na Nijar da suka yi ritaya ta ACNER, ya ce ya kamata fa 'yan Nijar su bar duk wani cece kuce kan wannan batu, domin kuwa batu ne na tsakanin Benin da ɗan aikenta.
Su Benin da suka turo shi sun gaya mashi aikin da ya kamata ya yi, tun da Nijar da ta aika ta ita ma jakadanta. In wani abu ya kulli tsakanin Nijar da namu jakadan, ai Benin ba za ta shiga ba. Kenan kuma mu ma bai kamata ba a ce Benin ta jaye jakadanta don watakila tsakanin su akwai wani abu bai yawa Benin daɗi ba mu mu shiga ciki. Ita ta san abin da ya sa ta zaɓe shi ta turo shi na a cikin duburan, kuma ita ta san abin da ya sa Ta kiraye shi.
Shi dai wannan batu da ke ɗaukan hankali, wanda kowa ya zuba idanu ya ga yadda za ta kaya. Masana harkokin diflomasiya da ma sauran masana dokoki na shari'a na ganin cewa bai kamata al'ummomin ƙasashen biyu su yi wa wannan mataki mummunar fahimta ba, duk da cewa ana buƙatar samun sulhu tsakanin ƙasashen biyu, kamar yadda Dr. Atto Namewa, masanin dokokin shari'a, ya yi tsokaci a kai.
Ina ganin matakin da suka ɗauka dangance da jakadansu baya da wani tasiri bisa ga makomar yunkurin sasanta ƙasashen guda biyu. Saboda jamhuriyar Nijar ma ba ta dibi wani muhimmanci ba ga ƙoƙarin jakadan wata ƙasa na shi ba al'umma da magabatan Nijar haƙuri. Magabatan ƙasar wa'anda suka ɗauki ƙudurorin da suka haddasa rashin jituwa tsakanin ƙasashen guda biyu, gare su ne yauni ya rataya su ba magabata da al'umma ƙasar da suka malahi haƙuri.
Yanzu dai za a iya cewa kallo ya koma ga magabatan ƙasar ta Benin, ko za su ja kunnen shi wannan jakada ne kan cewa ya guji yin katobara, ko kuma su tsige shi, lamarin kuma da ake ganin ka iya ƙarfafa ɗari-ɗarin da ke tsakanin ƙasashen biyu.
Gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta fara bayyana gamsuwarta da kyakkyawan sakamako da ta ce ta fara samu a ƙarƙashin shirinta na karɓi wasu kamfanonin ƙasar da ke hannun ƙasashen waje domin mayar da su mallakarta. Gwamnatin ta ce a yanzu haka Nijar ta samu gwaggwaɓar riba a kamfanin samar da ruwan sha, wato ƙasa da na ƙasa, shekara ɗaya kenan bayan da ta karɓe shi daga hannun wani kamfani na wato Faransa. Wakilinmu a Yamai, Garzali Abdu Tasawa, na da cigaban labarin a cikin wannan rahoton da ya aiko mana.
A watan Janairun shekara ta 2024 ne dai, bayan takun saƙa na watanni 6, gwamnatin mulkin sojan Nijar ta karɓe lasin aiki na kamfanin samar da ruwan sha na ƙasa na SEEN daga hannun kamfanin Veolia na ƙasar Faransa, wanda ya share shekaru sama da 20 yana gudanar da wannan aiki. Kafin daga bisani gwamnatin ta mika aikin samar da ruwan shan a ƙasar Nijar ga hannun kamfanin NDA na ƙasa. Kuma gwamnatin ta ce shekara ɗaya bayan wannan mataki, ƙasar ta Nijar ta samu gagarumar riba, wacce ke nuni da irin yadda kamfanin na ƙasar Faransa na Veolia ya kwashe shekaru yana ci da gumin ƙasar ta Nijar, kamar da yadda Kanal Mai Zama Abdullahi, ministan kula da albarkatun ruwa da muhalli na ƙasar Nijar, ya bayyana a wata fira da ya gidan talabijin na gwamnatin ƙasar ta Nijar na RTN. Ya ce idan ka dubi sakamakon shugawar kuɗaɗe tsakanin kamfanin SEEN da kuma NDA na gida, za ka ga cewa kamfanin SEEN na samun ribar miliyan 600 ne a kowace shekara a tsawon shekaru 10. Shekara ta 2022 ribar ma sai ta dawo miliyan 117 kawai. Kana a shekara ta 2023 asara ma kamfanin ya yi baki ɗaya. Kuma a kowace shekara ribar da gwamnati ke samu a cikin kamfanin na SEEN ba zai wuce miliyan 30 na sefa ba. Amma yanzu da kamfanin ya dawo hannun kamfanin ƙasa na NDA, kamfanin na hasashen samun ribar kuɗi tsaba miliyan 2,000, wato miliyar 2 na sefa a shekara ta 2024 da ta gabata. Kuma daɗin abin, ribar gaba ɗayanta za ta koma hannun gwamnati ne. Ya zaka dai tuni wasu 'yan ƙasar ta Nijar suka soma bayyana fatan ganin Nijar ta faɗaɗa matakin ƙwace wasu kamfanonin daga hannun wasu ƙasashen ƙetare domin mallaka su ga ƙasa. Alhaji Yakubu Dan Maraɗi, shugaban ƙungiyar manyan 'yan kasuwa ta Siyan, na daga cikin masu irin wannan ra'ayi.
To ina son gwamnati mu ma ta mai da hankali abubuwa masu daraja kamar irin na zinariya. Kaga dai yanzu muka ɗauka, kaga Mali ko Burkina, kaga sun amshe kamfanin zinariya. Yau ka je ka diba ka gani ton nawa gare su na zinariya. Don ina ganin ya kamata a ce sun komo hannun gwamnati. Kaga hatta da gidan waya na ƙasa a Helcom, ya kamata a ce gwamnati ta tayar da ita, ya zamanto 'yan kasuwa na ƙasa ya kamata a sa.
Sai dai Malam Aisami Ciroma, wani masanin dokoki da yarjejeniyoyin cinikayya na ƙasa da ƙasa, ya ce akwai buƙatar mahukuntan Nijar su yi taka tsantsan wajen ɗaukar matakin ƙwace kamfanonin don mallaka su ga ƙasa.
Idan ƙasa ta tashi za ta amsa kamfani a hannun wannan mutane na waje wanda suke zuwa suna wannan aiki, akwai wasu abubuwa wanda ya kamata a kiyaye na dokoki ko kuma takardu ko kwantarage wanda kamfani ya samu hannu da shi da ƙasa. Kenan muna jan hankali ga ma'ikwanta a yi taka tsantsan kuma a bi abin yanda ba za a tahiya ba wurin tono ki ba a tono rama. In ma ana so, tunda duk kwantarage wanda aka samu hannu yana da wa'adi.
Ana iya bari in wa'adin ya zo ƙarshe sai a ce to ba mu da niyyar mu sabanta, ko kuma muna son abu kaza da kaza a sake su ko kuma a kawo musu gyaran huska.
Zaka dai gwamnatin ƙasar ta Nijar na cikin takun saƙa da wasu kamfanoni na ƙasashen ƙetare, musamman masu aikin haƙar ma'adanai irin su Orano na ƙasar Faransa da ke aikin haƙar uranium a ƙasar.
To wannan kenan. Masu sauraro, daga jamhuriyar Nijar ɗin dai muka kawo muku takaitaccen rahotannin da muka tanadar muku a daidai wannan lokaci, kamar yadda kuka ji kiraye-kiraye da aka yi akan wannan gwamnati mai albarka ta CNSP kan ta ci gaba da ƙwace kamfanonuwan da suke mallakin ƙasashen duniya, don da zarar an dawo da su gida dole za a ci gaba da samun gwaggwaɓar riba da kuma aikin yi ga 'yan ƙasa, kamar yadda a yanzu haka kamfanin samar da ruwan shan ya ba da wata gwaggwaɓar riba a jamhuriyar Nijar, kamar yadda a yanzu haka dai kuka ji. Bayan da haka kuma al'umma na ci gaba da kiraye-kiraye ga wannan gwamnati mai albarka domin ci gaba da mallakawa jamhuriyar Nijar ɗin kamfanonuwan domin ci gaba da al'amura na yau da kullum, a yayin da wasu ke ganin cewar wannan batu ne da ka iya haifar da barazana, sannan kuma gwamnatin jamhuriyar Nijar ɗin ta taka a hankali wajen ƙwace wannan kamfanonuwan mallakar ƙasashen waje. To muna fata Ilahu Jalla mai duka ya ci gaba da dafa wannan gwamnati mai albarka, wanda tun a fari dai kun ji irin turka-turka da ta taɓarzar da ta kunno kai tsakanin jamhuriyar Nijar da Benin ɗin akan jakadan ƙasar Benin ɗin wanda ya yi katobara, kamar yadda suka bayyana dai ya yi zantuka cike da nuna ba da haƙuri bisa irin kurakurai da suka faru tsakanin ƙasar Benin ɗin da jamhuriyar Nijar. Sai dai tuni ƙasar Benin ɗin ta kirawo shi jakadan nata domin jin ba'asi, wanda ana kyauta zaton za a iya dakatar da wannan jakada na ƙasar Benin ɗin, wanda suke ganin cewar ba da yawun gwamnatin Benin ɗin ya wannan bayani ba. Sai dai za mu ci gaba da tarawa da rakawa domin jin al'amuran da za su kai su komo akan wannan al'amari. Fatanmu dai har kullum Allah ya mana jagora, Allah ya kare mu da karewarsa, ya ci gaba da dafa wannan gwamnati mai albarka ta CNSP, sannan kuma ya ci gaba da ganar da dukkan wanda bai gane ba. Haka zalika muna fatan Ilahu Jalla mai duka ya ƙarfafa gwiwar wayannan gwamnati da kuma taron da za a gudanar na ƙasa a ranar 15 ga wata, ya sa a haifi samar da al'amari mai kyau ya kuma a kuma yi shi lafiya a gama lafiya. Masu sauraro, da wannan za mu so mu ji ra'ayinku, tsokacinku ko wani kwamen da kuke ɗauke da shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kuke gani. Da wannan za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.